Mu jarrabawa ta wannan. To sai na kira shi. Su Alkanawi sun fito za su mayar masa da raddi a social media, har na ga sun sa headline ɗin. Ina gani sai na kira shi Alkanawi cewa zai mayar masa da raddi da ya karatu a Facebook. Sai na kira shi ta ƙasa, na ce masa ga wani headline da na ga ka saka cewa da ka mai da raddi ma Ibrahim Aliyu Kaduna wadda yake da zama Abuja, haka ne? Ce eh, haka ne. Sai ce masa to ni shawarar da nake bayarwa, ka janye wannan karatun, kar ka yi. Sai ce mu ai ba shi kaɗai yake da niyan yi ba, ma akwai Al'ilmu Zinatul Fata, shi ma ya shirya. Na ce to ka same shi kafin in kira shi, ka ce masa ku dakatar, kar ku yi. Muna tsakaninku, dole mu ba ku shawara akan abin da ya dace, sai in ya gagara to sai kuma ku bi abin da kuke ganin shine daidai. Na ce zan kira shi, amma kuma ina ba ku shawara kai ma ka kira shi ku tattauna. Ina masa kyakkyawan zato. Sai na kira shi. To kafin in kira shi, akwai maganganun nasa da ya yi wadda 'yan bida suka ji daɗi, sai shi Alkanawi ya tutturo mini a matsayin hujja. Ya turo min kamar guda huɗu ko biyar a bidiyo daban-daban, na ji na kuma saurara. To sai na kira shi a kai, ce masa ga wani bidiyo da aka turo mini game da abin da ka faɗa, wajen guda ɗaya har guda uku. Sai na masa kotun ɗin maganarsa, na ce ga abin da ka faɗa wannan bidiyo naka, wannan magana da ka yi ina tabbatar maka kuskure ne, ta saba wa ƙur'ani, ta saba ma hadisi. To ƙarshe dai ya ce ya ji daɗin gyara da na masa, nasiya da na masa, kuma ya karɓi gyara, amma bai mun alkawarin zai je gyara a social media ba. Ni kuma ban ce masa lalle sai ya alkawari ba, tunda ya ce ya ɗauki gyara, to yana ga cewa to gaba kuma ba za a sake ba. Shikenan bayan mun yi haka kuma sai ya sake wata magana irin wannan. Alkanawi ya kira ne ya gaya mini, ce su fa za su mai da raddi. Na ce masu a ku bari zan sake kiransa. Na sake kiransa na biyu, na nuna masa kuskurensa, nuna masa abin da ya yi ba daidai ba ne. Nan ma dai ya ce ya karɓa, har ma ya ce dama yana buƙata an ji ya yi kuskure a kira shi a nusantar da shi, musamman ma mu da muka daɗe a wannan filin da'awa ɗin. Ce to shi kenan. Ba mun yi haka da shi, ina jin na kira shi na uku ma kuma duk da haka ya sake faruwa. To shi kenan sai muka yi magana su Alkanawi, ce masa to wannan bawan Allah dai na yi masa gyara, kai ma ka kira shi? Ce ya kira shi. Ya ce sun yi dogon bayani da shi, ya kuma nuna masa ya gamsu da abin da Alkanawi din ya faɗa, bi ma'ana dai ya karɓi gyaran da aka yi masa. Amma ba na jin Ahmad kan ya kira shi, ba na jin Al'ilmu Zinatu, ba na jin ya kira shi, amma dai tabbas Alkanawi ya kira shi, sun tattauna kawancewan wannan ƙofa a toshe ta. Magana in ba ƙur'ani ne ya tabbatar da ko hadisi ya tabbatar da shi ba, ka kawo wannan maganan ka raba kan al'umma, musamman masu da'awa ta sunna, ba daidai ba ne. Amma idan ƙur'ani ne ya tabbatar, hadisi ne ya tabbatar, idan duniya ne za su yi ci a kanka, ana ba ruwanka. Ka tabbatar da maganan Allah ne, ka tabbatar da maganan manzon Allah ne sallallahu alaihi. Amma kar ya zanto ka kawo wani ra'ayi naka ka raba kan al'umma da shi, wanda ra'ayi ma kuma ba daidai ba ne, anan ya saba. To a taƙaice shi ne kace to yanzu ba ragawa, za su fito kuma za su mayar masa da martani, kuma sun fito, kuma na goyi bayan su akan haka. Yawa, ina jin yanzu Alkano ina jin yayi darasi ɗaya ɗaya, ina jin akalla yanzu ya kai biyu ko uku, kuma martani yake mayar masa. Yawa, bayan haka ma akwai wannan ɗalibi namu Albani Tanshawi, shi ma da yake Saudi Arabia yanzu, shi ma mayar masa da raddi da dai sauransu.
Tunda an yi ɗaya, an yi biyu, an je na uku, kuma ba a bari ba, to ba zai yiwu mu bar wani da ke cikinmu ya rusa wannan da'awa ta sunna da ɗaure ma 'yan bidi'a gindi akan maganganun da kuma ra'ayi ne, ra'ayi ne, ra'ayin kuma ma kuskure ne. Ya eh suna yaƙamu da maganganunka. Aya kuma wani ɗan Nijar da ya bugo yake cewa malam yake taliki a kan darasin da shi Alkanawi yayi lokacin da ya buɗe waya ake shigowa ake ba da contribution, ake mudakhala. Yace maganar malamin nan ta zama mana fitina a Nijar. Yace dalili, duk 'yan bidiya, 'yan ɗariƙun Nijar da shi suke kafa mana hujja, ce ga ɗan uwanku nan ahli sunna, ga ɗan uwanku ɗan salafiya, ga abin da ya faɗa, ya ce ba ku da tarbiyya dukanku, mu ne 'yan ɗariƙa masu tarbiyya, ko ba ka bane? Kuma maganganunsa ne. Ya ce kuna mai da raddi wa manyan malamai irin su Sharif Saleh, irin su Dahiru Bauchi, wannan rashin tarbiyya ne. To duk dai suna kama hujjoji da shi da sauran maganganu nasa da ya faɗa. Wani ma ya sake bugowa ya ce ya zama wani fitina daga Agadas, ce ga abin da 'yan bidiya suke faɗa a kanmu, bakinsu yanzu ya buɗu a kanmu, cewa ga wani na cikinsu, na cikinmu, ga abin da yake faɗa game da mu kanmu. Sai ya zanto maganganun suna zanto hujja a kanmu, suna kuma kafa hujja da shi, suna fakewa da shi. Domin da masu 'yan ɗariƙu da 'yan bidi'a suna neman abun kamawa ne bakinsu ya buɗu su yi magana. Mutane ne dama masu son zuciya, sun ƙi karɓan gaskiya, sun ƙi aiki da gaskiya, to neman kariya suke makansu wa shehunansu. Da haka duk lokacin suka samu wata ƙofa daga cikinku wadda ta kare su, sai su rungume ta, ta zama hujja. Amma yaushe ɗan ɗariƙa zai cewa mai kira zuwa ga suna ce masa mai faɗan gaskiya, adali? Kai gara ga haka mai yiwa ne? A idan abin da ake faɗa gaskiya ne, to su bar ɗariƙa mana, manzo Allah ya ɗariƙa ne? Su bar salatul fati mana, manzo Allah ya salatul fati ne? Su bar jauhara mana, jauharatul kamal, manzo Allah ya jauharatul kamal ne? Su bar kewaye kyalle mana, manzo Allah ya kewaye kyalle ne? Su daina ke dukan ƙirji mana a wajen ibadunsu, manzo Allah ya doki kirjinsa ne? Ta amma wannan saboda an faɗi son zuciyarsu, abin da ya musu daɗi, sai suka zo suna yabonsa, wai shi mai gaskiya ne, mai ilimi ne. Oh, yanzu ko yanzu ne ke da ilimi, yanzu ne ya zama adali, yanzu ne ya zama mai faɗan gaskiya ko saboda ya dace da son zuciyanku da ra'ayinku. Saboda nan shafunanmu da ake tura karatunsa mun hana yanzu, mun ce kar a tura. Dan ba za mu bari ana tura barna ba, ba za mu bari ba, a ba za mu bari ba. Akan maganar suna na ba da mu raga masa. In ya ke zo mu tafi, mu take shi mu wuce, kamar yadda muka take Nura Khalid muka wuce. Nura Khalid wa yake maganarsa? Ba Nura Khalid ai ya tafi. Shi ma haka ya dinga fakewa da sunna yana goyon bayan yan bid'a, ko ba ka ya dinga yi ba? Ya zo ya ɗauko interfaith, ya ɗauko interfaith. To yanzu an wuce shi. Ko a social media zo aka duba mutu ya zo kansa ma wucewa yake, ba a ma sauraron sa, kamar ma bai nan. To haka ne, kaga duk wanda ya bar gaskiya da mu bar shi, kowaye kuwa. Awwa, wannan shine takaitaccen bayanin da nake so na yi akai. Yawwa, yawwa, amin. Eh, bismillah. Akwai kilif ɗinsa da gani, Malam Ibrahim Kaduna ya ce irin wannan maganganu shi ba za a iya hana shi ba, ka yi faɗa, shi ba za a iya hana shi ba. To shi kenan, sai dai a cire shi a kujerar na gani. To shi kenan, ba mai hana ka, ka je kai ta yi. Ai har ma alfahari yake shi ra'ayinsa ba wanda ya hana shi ya bayyana shi, ba hana ka bayyana ra'ayinka ba. Mu ma kuma muna damun bayyana namu ra'ayin, ba shi ne ba ne? Ka bayyana ra'ayinka da fahimtanka, mu ma mu bayyana namu, jama'a kuma su ɗauki wanda suka gani shine ya bi dacewa. Ba za mu hana ka ba, da za mu hana ka kan da mun hana ka, amma ba mu da iko. Yawa, ba mu da iko. Ka bayyana ra'ayin naka, mu ma muna da namu, ba shine ba ne? Ai hurriya ce, ka bayyana naka, mu bayyana namu, ka sai da naka, mu sai da namu.
Ka tallata naka, mu tallata namu, shikenan, ba matsala aka yi. Har mu je wajen Allah mana hisabi a gawaye mai kan gaskiya. Amma dai raddi ba da a daina mayarwa ba, ba da a daina yin raddi ba. Kuma muƙabala yanzu aka fara. Dan mun fahimci muƙabala na ita ce ta hanyar da za a ƙura mutum a gane ƙarya yake yi. Yanzu Abdul Jabbar a Kano, me ya durƙusar da shi? Muƙabala. Shehunan garin nan har masu kuka, ba har masu kuka da hawayensu, me ya dan ƙofar da su? Muƙabala, muƙabala. Yusuf, shugaban 'yan Boko Haram, Muhammad Yusuf, da ya zo nan garin, me ya dan ƙofar da shi? Muƙabala. To yau haka kawai wani da ra'ayinsa ya zo ce mana wai har yana ce wai almajiransa, haka bai ke faɗa, wai wanda yake da iko a kansu yana musu nasiha kar ya dai gansu a inda ake muƙabala da 'yan ɗariƙa, kar ma ya gansu a wurin. Wai har ba faɗa yake ba kar a gansu. Manzo Allah ya yi muƙabala, Umar ya yi muƙabala, Usman ya yi muƙabala, Ali ibn Abi Talib ya yi muƙabala, Hassan Hussein ya yi muƙabala, Abdullah ibn Abbas ya yi muƙabala, Abdullah Mas'ud ya yi muƙabala, Imamu Malik ya yi muƙabala, Imamu Abu Hanifa ya yi muƙabala, Imamu Shafi'i ya yi muƙabala, Imamu Ahmad bin Hanbal ya yi muƙabala, Imamu Sauri ya yi muƙabala, Hassan Al-Basri ya yi muƙabala, Ibn Taymiyyah ya yi muƙabala, Ibn Al-Qayyim ya yi muƙabala, Bin Baz ya yi muƙabala, Usaimin ya yi muƙabala. Haka kawai wani tukururu ya zo haka kawai shikenan ka ce mana ba muƙabala don son zuciya. Har kana nasiha wa ɗalibanka wai kar ka gansu wajen muƙabala. A'a.
Allah ya kare ka.
Haka kawai kuma mu ƙyale ka.
Ana son biɗa ta samu sai dara kan
Eh. Annabi Ibrahim ya yi muƙabala da mutanensa, ko ba yi muƙabala da su ba? Annabi Musa ya yi muƙabala da masu sihiri har ya yi galba a kansu. Wa wulƙiyatu saharatu menene? Sujjada. Annabi Musa ba muƙabala kai ba, aka sa rana ma, kuma Qur'ani ya kaito abun, aka ƙure su. Nan suka tashi suka fara suka yi sujjada, suka ce amanna bi rabbina rabbi Haruna wa Musa. Muƙabala ba ta kai su ga haka, muƙabala suka ga gaskiya a idan mutane aka sa rana, wa an yusharan nasu duha, da hantsi aka yi ba. Duk wannan ka zo Qur'ani ya tabbatar annabawa sun yi muƙabala, manzanni sun yi muƙabala, sannan yau ka zo ka ce wai kana nasiha wa ɗalibanka. Shi yasa nace anya wani yana ma da hankali ko tukunna ma? Ni na fara bincikan hankalinsa gaskiya, na fara buƙatar hankalinsa.
Ga fa'idan muƙabala musulunta.
Me yasa na mai da raddi ma wannan waye Daurawa lokacin da da yi muƙabala da Abdul Jabbar, ya fito yake cewa bata wai bata da fa'ida? Nace masa tana da fa'ida. Da aka yi shi bai ga fa'idan ba? Ai ya gani. Ko gwamnatin Kano bata isa ta kai shi kurkuku ba in ba dan wannan muƙabalar ba. Ba sai da kure shi ba, ya zo yana zufa, yana shan ruwa da hannun hagu, yana zara idanu, zufa na karyo masa. Kuma yau mai hankali ya zo ce wai har yana saya wa ɗalibansa wai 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 kar ya gansu a wajen muƙabala da yan ɗariƙo. To ina kake so ka gansu? Gaya mana ina kake so ka ga ɗaliban naka? Yasa na ce ni wannan magana akwai ɗan taɓuwa a cikinta. Mai hankali ba zai wannan magana ba, ba ma nassi ba, mai hankali kawai. Kenan sai a bar su su yi ta taɓar gazarsu, su rusa ƙur'ani, su rusa hadisi, su zama a ja baki a shiru. Ko kai usulubinka kenan, kai manhajinka kenan. To ina ka samu wannan manhajin? Eh, wannan manhajin ina ka samo shi? Ba dai manhaji ne na ƙur'ani ba, ba manhaji ne na sunna ba, ba manhaji ne na magabata ba. Ina ka samo shi? Gaya mana da ka samu wannan manhajin. Kuma su kansu yan ɗari kuma suna in suka samu guri su ce a yi muƙabala, a yi muƙabala, ko ba ka suke faɗa ba? In sun ga cin bulus, ko ba ka suke ba ne? To yanzu me kake ji inda in suna kiran muƙabala muka ce a ba za mu yi ba, me za su fassara mu? Ce ƙarya muke, mun ji tsoro. Ko ba haka ma suke faɗa? Dan na ga wani mara kunyan yaro a can Maiduguri ya fito yana buƙala, yana cewa wane ne a ilimin zinatul fata ya zo su yi muƙabala, a waye Alkanawi ya zo su yi muƙabala, a sun ji tsoro, sun ji tsoro. Kaji abin da yake faɗa kenan. Wadda malamin sa wane ne, Almiskin, Ya kasa zuwa, kuma kai shara a zo a yi da kai, a zo a yi da kai. Malamin ka aka ce ya fito ya ƙi, kuma kai a zo a ɗauri kashi ko a bata igiya.
Sun yi koba da shi ne don kasu.
Ai sun yi kwaba da shi ne da kansu fito, haka ne, sun yi kwaba da shi ne, sun yi take nasa a sai kwaba, a sai shelter don kansu fito. Sun san ai waɗannan sun fi ƙarfin wannan yaro ɗin ba ta guri. Shi ma da yake neman siyasan sun fi ƙarfinsa. Kamar ni ne yanzu wani da babansa muka je makabala gidan sarki ya kuka, kuma yake cewa ni ne mun yi makabala da shi. Dan Allah ka duba rashin kunya. Babanka bai iya da ni ba sama da shekara 20 da suka wuce, kuma yanzu kai da kake ce mu yi mukabala. Tun baka sa wando aka yi mukabala din shekara 25 ko kusan 30, kuma yanzu kai kake ce mu yi mukabala, mu yi mukabala kan me? Kaga kai sai dai da 'ya'yanmu ko da jikokinmu, ko ba ka bane? Ai komai da lokacinsa, sai kai da 'ya'yanmu. In ka kure su to shikenan sai mu fito. Ko ba gane bane? Idan ɗa ya kasa sai uba ya fito. To amma ɗan 'ya'ya ba su kasa ba, 'ya'yan musu a attention, suna ta neman ka, suna ta neman kaki, kuma mu kake son mu fito da furfuran mu. Awa kai ai da lokaci. Amma yau da babanka zai dawo duniya, ba ya mutu ba, wallahi in ya dawo duniya ya ce ya je ya gano, ya ce za mu yi muƙabala, za mu yi da shi, za mu yi muƙabala. To amma kai ko rasul jarima, kazan ba sa son wannan sunan rasul jarima. In ya fito sai mu fito, yana da furfura, muna da furfura.
Na kira shi a waya shi wannan yaron.
Ka kira shi ko shi wannan yar? Eh.
Na kira shi muna tattaunawa da muka je zan datse sai Bai iya bambance Izala da Boko Haram, wai sai in dawo tattauna.
Ka jira ka datse shi. Shirme, shirme. Ai dole ya gudu, Allah ya zama ga. So gaskiyar magana, duk wanda aka yi masa nasiha ya ki dawowa, kawai sai a bi ta sha'anin sa. Wannan shine gaskiyar magana. Yawwa, ita da'awar suna ba take daga masa kafa kowaye, in ya kauce sai a bar shi, ba kara a ciki. Domin mu duk karamanka, duk girmanka, Allah ya humana kai, manzo Allah ya humana kai. Yawwa, wannan shine gaskiyar magana. Ina ga za mu ci gaba da karatunmu a wannan.